Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu, ku yi haƙuri, muna ta kawo muku abubuwa domin ku fahimci ya Allah yake da kuma yaya ilimi yake, yaya jahilci yake. A wannan fanni ba mu so mu dinga taɓo shi ba, mukan so ne mu yi abu don Allah, domin Allah ya ce kada ƙinka da wasu, ƙiyayyarka da wasu mutane ta sanya ka ƙi musu adalci ko a cikin magana ko a cikin al'ada. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, abinda Allah yake buƙata. Ana ji wani ɗan uwa ya fito yana ta kafirta wata mata, ta je wai wurin wani boka, wai wani ɗan tsubu, wani malamai. Dan Allah dan Annabi ku yi abin da yake gaban ku. Kissosin nan muna da su, ilimin nan muna da shi, mun je mun koya, mun sani, kamar yadda kuka je ku koyo taku rashin kunyan, mu ma mun yi tamu. Amma dan Allah ku bar jama'an Muhammadu Rasulullahi su san Allah, su bi Allah. Wannan kisosi duka da manzon Allah ya bayani da hadisan ma da kuke ɗaukowa da wasu, duk da akwai Isra'iliyat a ciki. Maganan duka zuwan annabi da mutane da suka yi bayani da shi, wannan da ya fito ki ta cewa shi ta zo wai neman ma mace ce ta zo ta gaya mai ga yanda abu yake, ka ɗauka sirri ne tsakaninka da ita a matsayinka na malami. Abin da kuka tauna sirri ne, bai kamata ka zo kana gaya ma duniya. Duk da misali ne, kowa yana iya yi. To ta nan ban ga laifinka ba, amma matsalan da kake ƙoƙarin dole he ka kafirta wasu mutane akan hujjar da baka da iliminta. Idan baka yi karatun baka koma makaranta, in kuma ka yi ka tsaya kai wa mutane adalci. Yanzu da kake cewa zunubinta baka san da me zaka haɗa shi ba, yanzu misali Allah ne fa ya ce fala tai asumin rauhillah innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Babu mai cire ƙauna daga rahamar Allah sai dai mutane kafirai. To ni ba ina so in kafirta ka ba ne ba, a matsayinka na wanda kake da'awa ka san Allah. Allah fa cewa ya gafiru zunuba jami'a. An gaya ma Allah irin ka ne? Allah shi gafarta zunubi yake gaba ɗaya, kuma sannan ya ce baddilillahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Dan uwana, ka je kai karatu ka san Allah, dan kada hanyar cin abincin wani ta kasance ta wani wuri ko ta hanyar wani ilimi da baka da shi, ka zo ka dinga ƙoƙarin dole ka kafarta bayan Allah. Ba haka ake ba. Ka koma kai sana'arka, tunda da'awa akan mutane su zo su bi Allah ya zama wata hanya ta cin abinci da kuka mai da ita. Babu annabin da yake irin wannan abun da kuke yi a duniya, kuma Allah bai taɓa aiko wani annabi da ya koyar da wannan da'awar taku ba, don ba mu taɓa jin labarin inda wani annabi ya zagi ko ya ce wani musulmi kafirai ba. Ƙarshe annabi Nuhu ma cewa wa ma ana bi daridil mumini, kawai inana illa nazirun mubin. To duka gunda hadisan ma da kake ebo su, wanda mafiya yawa Isra'iliyat ne, babu isnadi a ciki. Magana zuwan annabi gurin masu magani ai so biyu ne duka a cikin hadisan ma da suka kawo. To ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya, saboda so da ka kai wasu mutane jahannama. Akwai zuwa na farko lokacin da ake maganan annabi sallallahu alaihi wasallam sun fita gurin kiwo da wasu yara, suka ga wani mutum ya zo ya kwantar da annabi a daidai wurin zuciyarsa, suke tunanin ya cire wani abu. A lokacin da Halimatu Sa'adiya ta kai shi gurin wani wanda shine ma farkon boka a duniya, wanda ake ce mishi, malamai sun yi ƙoƙari sun sa masa suna Rahib Bashira. To wannan Rahib Bashira, lokacin da aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurinsa, shine da ya ga shi, ya ga dama su suna da ilimi, kamar yanzu akwai masu ilimin sanin addini, akwai masu ilimin sanin bokanci, akwai masu kowanne fanni tun da can akwai. Da aka kai shi gurin wannan mai magani, su kuma ko a yanzu mai cuta ai ba ruwan shi da wai wane kaza ne, wane kaza ne, shi dai lafiya yake nema. To tun da akwai masu ba da magani, magunguna na itace, akwai kuma waɗanda suke ba da magunguna na fatawa. Dukkanin abun da kai wanda ya dace da gaskiya, wannan abun gaskiya ne, ko babu wata aya da take tunkuɗe shi. Saboda haka wannan boka Rahib Bashira da Halimatu Sa'adiya ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurinsa, da ya tashi ya ga wannan annabi ne na ƙarshen zamani, ya karanta a cikin Injila da sauran littattafai da suka gabata, sai ya ce wannan mutum shine lalle wanda idan muka bar shi zai rushe al'adunmu da ɗabi'unmu, kuma zai canza mana addini, don haka ku ƙoƙari ku kashe shi. Wannan kisa ta farko kenan. Sai da haka wannan shi ya kafirta saboda yana da'awa a kashe mutumin da yake ya san Allah, kuma zai yi da'awa akan a san Allah. Kaga wannan iliminsa ya kafirta, kuma dama kafirin ne.
To irinsu ne kamata ku dinga fito da fatawarsu. Idan kuma kun ce kun fake da wancan hadisi wanda Allah yake wanda ya wanda manzon Allah shi ma yake maganan man ata arasan.